Sai ya ake haka ake samun irin wannan. Yanzu sai mun jira?
A za fara.
Ya ake karɓar mun wasu. Bismillah. تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم احفظ شيخنا وبارك في عمره ومتعه بالصحة والعافية واحفظه من كل سوء ومكروه. باب الوضوء من الغائط والبول والنوم. قال المصنف رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن عبد الله بن يزيد قال أخبرنا سفيان عن عاصم عن ذر قال: أتيت صفوان بن عسال المرادي رضي الله عنه فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا أو مسافرين ألا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة، ولا ننزع من غائط ولا بول ولا نوم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Jami'ul Ikhlas da ke nan Sharaɗa Fiswan a nan cikin garin Kano, a wannan yammaci na Lahadi, daren Litinin. Yau muna 30 ga watan Jumada Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1440 da wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke darasi a cikin littafin Al-Muntaka na Ibn Jarud, wanda muka yi wa suna da Al-Manhal al-Tayyib al-Mawrud fi sharhi Muntaka Ibn Jarud. Wannan shine darasinmu na biyar a cikin wannan littafi, da muna cikin hadisi na huɗu, hadisin Safwan ibn Assal radiyallahu ta'ala anhu. Hadisin yake cewa: عن زر قال: أتيت صفوان بن عسال المرادي رضي الله عنه فقال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا سفرا أو مسافرين ألا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن إلا من جنابة، ولا ننزع من خائط ولا بول ولا نوم. زر بن حبيش yake cewa: ataitu Safwan ibn Assal, nazo wajen Safwan ibn Assal al-Muradi, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallama. Faqala, sai Safwan yake gaya musu wannan hadisin cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zanto, ya amuruna, yana umartar mu, idza kunna safaran, in mun zanto matafiya, ko kuma yace idza kunna musafirin, muna halin tafiya, Allah nan zai a khifafana thalathata ayyamin wa layalihunna, kada mu cire takalman mu na huffi da muke sanye da su tsawon kwanaki 3 da darerakin su, illa min janabatin, sai dai idan janaba ce ta same mu. Wala nanzi'u min gha'itin wala bawlin wala nawm, amma kada mu cire kuffin mu saboda mun yi bacci, saboda mun yi ga'idi, wato ba haya, wala baulin ko fitsari, wala naumin ko kuma bacci. Malam, kamar da muka yi da a wancan karatu, ya kawo wannan al-gha'it wal bawl wan nawm. Al-gha'it shi ne ba haya, sannan al-bawl sai fitsari, sai an-nawm bacci. Waɗannan abubuwa duk suna daga cikin nawaqidul wudu. A wancan karatun mun faɗi cewa Alqur'ani yayi nasi akan al-gha'it, amma bai nasi akan albaulu ba, bai nasi akan annawmu ba, da sauran abubuwan da zai faɗa nan gaba, hadisan da za su zo kamar almaziyu, Wanda yana daga cikin nawaqidul wudu, amma Qur'ani bai yi nasi akan sa ba. To da nuna mun wani yana cewa ai al-gha'itu yana nufin guraren da suke zuwa su yi fitsari su yi ba haya, saboda haka ya shiga ƙarƙashin wannan. To kaga wannan shirme ne. Inda ya fahimta al-gha'it kinaya ce ga al'azira ko albaras, abin da suke fitarwa na bahaya, ba bauli ba. Ba inda ake kiran bauli da ga'id. Ko hadisin na ya ga ya nuna maka cewa akwai al-ga'id akwai al-baul. Shi al-ga'id kinaya ce ta bahaya, ba a yin kinayar fitsari da al-ga'id. Kuma ba a ce da shi ba duk sanda za su yi fitsari sai sun tafi can wani kwari, ba inda aka faɗi wannan. Shi al-ga'id din shi ne suke yi ma wannan, amma ba al-baul ba, ba albaul ba. Shi yasa Aisha take maganar tsarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kana yabul illa qa'idan, saboda a kusa yadda ita yake ba yawo yake ba bare abin nan ba, ba wani guhu sai ya tafi can ba. Kuma kai ma ai zai zama akwai mashakka a ce duk sanda za ka yi fitsari sai ka tafi can bayan gari, tsakar dare ka tashi za ka yi fitsari sai ka je can bayan gari, ba wannan ne suke yi ba. Shi fitsari sukan dai duba inda za su tsirci kansu, amma ba sa yin nisa saboda ba kamar ba haya ba, ba kamar ba haya yake ba. Shi yasa al'arabi da ya zo shi a masallaci ma yana ga kamar za a iya yin fitsari ma a nan ba a nan yi fitsarinsa ba sai da aka ja masa kunne, saboda ya nuna maka cewa ba wannan ne suke yi. Saboda in ka je ka duba ma'ajimin lugha duka zaka ga al-gha'id kinaya ce anil azira, shi wannan ba haya sai suke wa laƙabi da al-gha'id, amma ba fitsari ba. Shi yasa ko hadisin kaga ai da ya ce al-gha'id sai da ya ce al-bawl ya ce, kuma duk littafan duniya in ka duba ba za ka ga an kirawo bawli da al-gha'id ba, babu wanda yake kiransa da haka. Saboda haka al-gha'id shine alqur'ani ya faɗa kawai, amma bai faɗi bawl ba. Yawwa. Saboda haka wannan maganar al-gha'id asalin kalmar makan ne al-mutma'in min al-ard, wani abu ne wanda yake sananne aka yi, amma kinaya ce da suke kiran wani abu da shi, suna kiran bauli da al-gha'id, babu wannan. Ka je ka duba duk ma'ajimin lugha na duk duniya, na san ba dan tatsi na nake ba, shi dan Kala Kato ai bai san wani littafi ba, bare ka ce duba wani ma'ajimin lugha al-arabiyya, shi da kansa yake faskaransa. A mun faɗi matsala ta farko ita ce fatsalar waɗannan abubuwa da suke warware alwala. Matsala ta biyu da wannan hadisi ya ƙunsa shine mashru'iyatul masi alal khuffayn, cewa shari'a ta yarda a yi shafa akan huffi, ta yarda a yi shafa akan huffi. Shafa akan huffi sunna ce nabawiyya, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma rukhsa ce shar'iyya. Shari'a ce ta yi sauƙi ga mutane cewa suna iya yin shafa akan huffinsa. Kuma shafa akan huffi mustahabbi ne, mustahabbi ne domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shafa akan huffi. Hadisin farko da muka karanta akwai wannan, wa masaha ala khuffaihi, yayi shafa akan huffinsa, sannan kuma yayi umarni da wannan, sannan yayi sauƙi ga wannan. Saboda haka aikin Annabi ne, umarninsa ne, don haka ruksa ce nabawiyya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kamar da yake cikin Musnad Imam Ahmad, inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasu kama yuhibbu an tu'ta azimatu, ko kama yuhibbu an tujtanaba nawahi. Allah yana son bawa ya yi aiki da sauƙin da aka yi masa, kamar yadda baya son ya aiki da ya aikata abin da aka hana shi. Yadda Allah baya son ya aikata abin da ya hana ka, to haka yake son kuma abin da ya maka sauƙi ka karɓi sauƙinsa. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Umayyah ibn Ya'la ko Umayyah ibn Muniya, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqbalu sadaqataha. Sadaka ce Allah ya muku, don haka ku karɓi sadakar da ya muku. Lokacin da yake tambaye shi akan sallar kasaru, mun san sallar kasaru alqur'ani Allah ya kawo ta ne a mahallin tsoro, a mahallin tsoro, lokacin da ake cikin tsoro. Idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Kaga Ubangiji yayi umarni ne da ayi kasaru a halin tsoro. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun ji tsoron kada kafirai su fitine ku, wato a halin tafiya kuna tsoron idan kun tsaya kun yada zango za ku yi sallah cikakkiya, A irin wannan lokacin kafirai su kawo muku farmaki kafin ku gama sallar, to ku takaita sallar yadda za ku yi ku gama da wuri. Wannan ita ce ayar da ta yi maganar ƙasaru. Kaga a bisa ɗariƙar tatsiniya babu ƙasaru kwata-kwata alƙur'ani sai in kana cikin halin tsoro, wanda kuma wani ya saba duka fahimtar musulmin duk duniya cewa akwai ƙasaru ko a halin tafiya ko a halin zaman abin nan zaman lafiya. Matukar dai kai matafiyi ne, kana cikin waɗanda suka yi tafiya, to wannan ƙasarin ta halatta gare ka. To shine ya ibn Muniya yake tambayar Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya halatta mana mu yi ƙasar a halin tsoro, amma yanzu mun aminta, mun samu aminci, yanzu babu magana tsoro, a tafiye-tafiyenmu za mu je duk inda muke so ba tare da muna cikin tsoro ba. To ya magana ƙasar kenan, za mu ci gaba da yi? Tunda in aka tsaya ƙur'ani zalla to magana ƙasar ta ƙare kuma. Saboda haka sai ki tambaye Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar ya ce ni ma haka na tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin tambayar nan da kai mun. Ce ya Rasulullahi, Allah ya ce mu yi ƙasaru amma a halin tsoro, ya sanya sharaɗin tsoro. Faqad aminna, a yanzu mun aminta, babu magana tsoro, ma ci gaba da ƙasaru. Sai Annabi ya ce sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqbalu sadaqatahu. Sallar ta zama sadaka ce, wannan saukin sadaka ce Allah ya muku, ku karɓi sadakarsa. Wannan ta sa ma irin su Ibn Hazm suka ce ma ƙasarun wajibi ce sai kai, ba maganar in ka ga dama. Su suka ce tunda Annabi ya ce a karɓi sadakan nan, ya ba da umarni, da haka dole ne abu umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma kai awa Allah zai ce ga sadaka ka ce ba na so, ka fi ƙarfinta. Saboda haka suka dage suka zara ido cewa sai an ƙasar tulas. Amma dai sauran manyan malamai suna ganin cewa sunna ce ba wajibi ce, ruksa ce ba azima ba ce. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama a halin tafiye-tafiyensa duka bai taɓa cika sallah ba. Duk tafiyar da Annabi ya yi a rayuwarsa bai taɓa yin sallah cikakkiya ba. Amma duk da haka malamai sun tafi akan cewa dai ruksa ce. Wannan ta sa idan ka bi mazaunin gida za ka cika. Saboda haka safa akan khuffi ita ma ruksa ce, sauƙi ne Allah subhanahu wata'ala yayi ga wannan al'umma. Kuma sahabbai da tabi'ai da duk waɗanda suka biyo bayansu na Ahlus sunna sun haɗu akan cewa shari'a ta yarda da shafa akan khuffi. Ba wanda ya saba ma wannan daga cikin al'umma sai waɗanda suke ƙungiyoyi na bid'a, sai bin ƙungiyoyin bid'a kamar Khawarij da Rafida, wato mabiya Shi'a mai limamai 12. To su sun saba ma wannan, su ba su yarda da shafar huffi ba, su yarda da shafar huffi ba. Su Rawafid, wato Rafidawa, su ba su yarda da shafar huffi ba, amma kuma ba sa wanke kafa. A ka'idar su kafa a alwala shafa ake mata, shafa ake mata, saboda qira'ar wa arjulikum, cewa sahu bi wujuhikum wa arjuli, maimakon wa arjula, qira'ar da muka ta shahara a wajen qira'ar Hafs, wa arjulikum cikin qira'o'i mashhurai mutawatirai. Sai suka ce to Allah yayi adafin kafafuwa akan kai ne, shafar kai, tunda ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. To aka ce bi ru'usikum a wannan qira'a sai aka ce wa arjuli, kamar yadda aka ce ru'usi sai aka ce wa arjulikum, saboda haka ita ma kafa shafa ake. Haka suka ce. Saboda haka ba sa wanke kafa, amma kuma ba su yadda a yi shafar kuffi ba. Yayin da take rufe ba su yadda a shafa kuffi ba, amma yayin da take buɗe sun yadda a shafa ta kawai. To kaga wannan shine abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai fassara Alqur'ani, kuma duka ayyukansa sun nuna cewa wanke kafa ake, kuma qira'ar wa arjulakum tana fassara wannan. Wannan yi mata adafi akan, wato jarra aka yi mata adafi akan wa arjulikum, wannan suna cewa bil lil mujawara ne, saboda tana makotaka da wani harafin, wani suna da aka yi wa wasali ƙasa, ita ma shi ma wa arjulikum din sai aka masa wasali ƙasa. Amma hukuncin sa hukuncin wamsahu bi ru'usi wa waqsilu aksilu ay wujuhakum ne, wato yadda ake wanke fuska, ake wanke hannaye, to haka nan ake wanke ita ma kafa. Wasu kuma suka ce ita ƙira'ar wa arjulakum shine yayin da ya zanto Ba khuffi, ba komai a kafarka, to sai ka wanke. In kuma da khuffi ko da abin da ake shafa a kansa a kafarka, shine qira'ar wa arjulikum take nunawa. Saboda haka qira'ar ta zo da fuskokin guda biyu don ta ƙunshi duka waɗannan hukunce-hukuncen guda biyu, ta ƙunshi wanke kafa yayin da ba a cikin huffi take ba, shine qira'ar wa arjulakum, sai kuma wa arjulikum ta ƙunshi wato shafa akan huffi da makamancinsa. To saboda haka yan biɗa su kaɗai ne ba su yarda da wannan ba. Akwai abin da ake danganta shi zuwa ga Imam Malik na cewa bai yarda da shafar huffi ba, to amma wannan bai inganta ba. Bai inganta ba cewa Imam Malik bai yarda da shafar huffi ba, saboda ta a cikin Muwatta ai babin shafar huffin yana nan. Abinda bai yarda da shi ba zai sa ya rubuta cikin littafinsa? Ya kawo magana shafar huffi a cikin littafinsa Muwatta. Shi yasa Ibn Abdul Barr yake cewa an ruwaito daga Malik cewa bai yarda da shafar kuffi ba, yace amma a halin tafiya ko a halin zaman gida, yace to amma wannan bai inganta ba. Riwaya ce an karaha aktharul qa'ilina bi qawlihi, da dama daga cikin mabiyansa da almajiransa sun ƙaryata wannan riwayar cewa Imam Malik ya ce bai yarda da kuffi ba. Cewa riwayatu anhu bi ijazati al-mashi ala al-khuffayn fi al-hadari was-safari akthar wa ashharu. Ruwayoyin da aka yi daga Imam Malik waɗanda suke nuna halaccin yin shafa akan khuffi a halin zaman gida ko a halin tafiya, ruwayoyi ne masu yawa, su ne suka fi yawa kuma suke shahararru. Kuma akan haka ne wa ala zalika bana muwatta'ahu, akan haka ne ya gina littafinsa na Muwatta, kuma shine mazhabar duka wanda yake kan mazhabar Malikiya. Babu wani ɗaya daga cikin Malikiya da ya inkarin shafar khuffi. Saboda haka wannan jingina wa Imam Malik cewa ya bai yarda da shafar khuffi ba, wannan ba gaskiya bane. Don haka mutum da yake sanye da khuffi, mutumin da yake sanye da khuffi ko yake sanye da safa misali, wanda zai yi shafa a kanta, to amma saboda kawai shi yana ƙyanƙyamin ya yi shafar, yana ganin kai anya ya dace ma ya shafar nan, sai ya cire. To wannan makaruhi ne a wajen malamai. A wajen malamai ba saɓani akan cewa ƙin yin shafa akan khuffi karahatan lil mashi makruhun inda ahli ilmi bila khilaf. Ba saɓani cewa ka ƙi, don wannan yana nuna kamar ka tsani, kana nuna ƙyanƙyamin wata sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna ce man raghiba an sunnati falaysa minna ko falaysa minni, wanda duk zai ƙyanƙyami sunnata bana tare da shi. In kuma ya ƙi yadda ne ya yi shafar saboda yana ganin ƙarya ne, babu wani shafa akan kufi, wannan haramun ne. Inkarin shafa akan kufi kuma wannan haramun ne, domin wannan aiki ne na 'yan biɗa, biɗa ce muharrama, biɗa ce ta haramun. Saboda haka ya yi inkarin abin da yake sunna ce mutawatira. Shafa akan kufi ya zo a hadisai da yawa, hadisai da yawa wanda sun kai haddu tawaturul ma'anawi. Za ka ga cikin littattafan da suka yi magana akan hadisai mutawatirai, wato waɗanda suka zo ta hanyoyi daban-daban, sahabbai suka yi gangan ko akan riwayar su, za ka ga akwai shafa akan kofi, akwai shafa akan kofi. Saboda haka yayi inkarin wata sunna ce mutawatira. Shi yasa za mu ga malaman ga magabata suna sanya shafa akan kofi, yadda da shafa akan kofi cikin al'amuran aqida, ba don ko ba saboda a yi tawari tsakanin ahlus sunna da waɗanda ba ahlus sunna ba a cikin sha'anin shafa akan kofi. Sai ga cewa za ka ga suna maganar aƙida ne, amma sai ga sun ce wa naral masa alal khuffai, mun yarda da shafa akan kufi, ba don kuma da ya zama martani zuwa ga wasu wanda suka fanɗare ta fuskar aƙida, wato khawarijawa da kuma rafidawa, wanda su suke inkarin almasu alal khuffai. A cikin littafin as-sunna, sharh as-sunna na Lalaka'i, sharh usul i'tiqad ahli as-sunna na al-Lalaka'i, ya rawaito daga Sufyan ath-Thawri, Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri, ɗaya daga cikin limamai na ahli sunna. Almajirinsa Shu'aib ibn Harb ya zo gabansa sai ya rubuta masa hadisai. Hadisai ya rubuta, shi kuma yana masa shifta, shi kuma yana rubutawa. Bayan ya gama sai yake cewa ya Shu'aib ibn Harb, ya kai Shu'aib ibn Harb, la yanfa'uka ma katabtu laka hatta tara al-mas'a 'ala al-khuffayn duna khal'ihima. Abin nan da na rubuta maka na hadisai da ka karanta a wajena ba zai su amfane ka ba har sai ka yarda da shafa akan khuffi ba tare da cire kuffin ba, Har sai kaga cewa wannan a'dala indaka min ghusli qadamaika, ka ɗauke shi a matsayin yafi dacewa sama da ka wanke ƙafarka. Wato yake gaya masa cewa zamantowarsa ɗalibinsa ya yi karatun hadisi a gabansa ba zai amfane shi ba ya zama cikakken ɗan sunna har sai ya yarda da shafa akan kofi. Wani yana cikin littafin Sharh Itiqadi Ahli Sunna na Abul Qasim Al-Lalaka'i. Mas'ala ta uku shine mudda, lokaci da wannan hadisi ya nuna na shafar kufi, musamman ga wanda yake matafi. Hadisin wannan yana daga cikin dalilai waɗanda suke nuna cewa shafar kufi yana da lokaci wanda a iya wannan lokacin aka yadda maka cewa ka yi shafa a ciki. Wani hadisi na Safwan ibn Assal yana daga ciki, akwai hadisin Khuzaima ibn Thabit yana daga ciki, akwai hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i shi ma yana daga ciki. Suna daga cikin hadisan da suke nuna. Akwai hadisin Ali ibn Abi Talib wanda yana cikin Sahih Muslim. Wato abin maki, hatta shi kansa Ali ibn Abi Talib ya rawaici shafar kufi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin Sahih Muslim. Lokacin da aka zo ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ana tambaye ta game da shafar kufi, su ce ku je ku tambaye Ali radiyallahu ta'ala anhu, don shi yake yawan yawace yawace tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tambaye shi. To shi ne suka je suka tambaye Ali ibn Abi Talib, yake cewa na'am, ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lil musafiri yawm thalathata ayyamin wa layalihinna wa lil muqimi yawman wa layla. Yake cewa na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya wa matafiyi yayi shafa akan kofi tsawon kwanaki 3 da dare ransu, mazaunin gida kuma yini ɗaya da dare ɗaya. Saboda haka shi kansa Sayyidina Ali yana daga cikin wanda suka rawaito shafar kofi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka waɗannan hadisai duka, shi wannan hadisin da waɗancan hadisan duka, sun nuna cewa shafar kofi yana da lokaci. Idan mutum matafiyi ne ya sanya kofi a ƙafarsa bayan ya yi alwala, to idan alwalarsa ta warware da ɗaya daga cikin abubuwan da suke warware alwala, kamar bacci, kamar bahaya, kamar fitsari da makamantan wannan, to yana da dama idan ya zo alwala ba sai ya sake cire huffinsa ba, ya gama wanke kowace gaba ta alwala a jikinsa, in ya zo wanke ƙafafuwansa sai ya yi shafa akan huffinsa. Da daman can ya sanya huffin bayan ya yi alwala, ya sanya huffin bayan alwala, kamar yadda ya zo cikin hadisin Mughira ibn Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu: da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn. Cika ƙyale, kakka cire, na sanya kafafuwa na a cikin waɗannan huffi ne ina suna da tsarki, wato bayan na yi alwala sannan na sa su. To matafi yana da wannan dama, saboda haka yana da dama ya yi ta shafa duk sanda alwalarsa warware, ya yi ta shafa akan wannan huffin tsawon kwanaki 3 da dare su, wato tsawon awa 72, tsawon awa 72. Shi kuma mazaunin gida yana da yini ɗaya da dare ɗaya, wato yana da awa 24. Yayin da mutum ya yi alwala ya sanya huffinsa, bayan ya gama alwala ya sanya huffinsa, sai kuma ya zo sallar da azahar ne misali, ko da safe ne asubahi, bayan ya sa huffinsa da ya zo azahar alwalarsa ta warware, zai sake alwala. To a lokacin sai ya yi shafa akan huffinsa. To daga nan sai ya shiga da lissafi har sai wannan lokacin da ya fara shafa akan huffinsa ya zagayo. Wato idan ya yi shafa akan huffinsa ƙarfe 1:30, to sai kashi gari ƙarfe 1:30 sannan ne aka ce ya cire. Idan ya sake ya zo zai sake alwala. Amma dai suna ya kafarsa da yadda alwalar ta warware ko ya bacci ya farka, to kawai ya shafa akan abin nan ɗinsa. Wannan ya tabbata hadisin Ali ibn Abi Talib kamar da muka faɗa. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tura an tambaye shi ga kuma abin da ya ce. Annabi ya sanya wa matafi kwana 3 da dare rakinsu, kamar da hadisin Safwan ibn Assal ya nuna. Haka nan wa yawman wa laylatan lil muqim, mazaunin gida shi kuma yayi kwana ɗaya, abin nan yini ɗaya da dare ɗaya. Haka ya zo a cikin hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i wanda Imam Ahmad ya rawaito shi, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama amara bil mashi ala al-khuffayn fi ghazwati Tabuk. A yaƙin Tabuk Annabi ya umarni da shafa akan khuffi lil musafiri Yawman thalathata ayyamin wa layalihinna wa lil muqim yawmun wa layla. An ba wa matafiyi damar kwanaki 3 da dare rakinsu, an ba wa mazauni damar kwana 1 da yini 1. Imam Ahmad yana cewa wannan hadisin na Auf ibn Malik yana ba shi sha'awa ƙwarai da gaske, ba don komai saboda ya ambaci ghazwatu Tabuk. Ghazwatu Tabuk ita ce ƙarshen yaƙe-yaƙen da Annabi ya je a rayuwarsa. Ƙarshen yaƙe-yaƙen da Annabi ya halatta an yi ta shekara ta 9. Shekara ta 9. Saboda haka kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shafar huffi a ƙarshen rayuwarsa. Kaga babu maganar wani ya zo ce wata aya ko wani hadisi ya shafe shi. Shi yasa Imam Ahmad ya ce wannan ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Ahsanu shay'in fi hadha al-bab. Saboda me? Saboda tansisihi ala dhikri ghazwati Tabuk wa hiya akhiru ghazawatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka yayin da mutum lokacin da aka bashi na yayi shafa, damar da aka bashi na yayi shafa, idan lokacin ya ƙare in yayi shafa akan huffinsa to alwalarsa ba ta yi ba. Alwalarsa ba ta yi ba. In yayi sallah da wannan alwalar, sallarsa ba ta yi ba. Daga yaushe lokacin yake farawa? Yana farawa daga lokacin da ka fara shafa, lokacin da ka fara yin shafar. Misali mu ɗauka cewa ka sanya huffinka bayan asuba, bayan ka yi alwalar asuba ka sanya huffinka. To daga nan sai ya zanto baka sake cire, baka sake yin alwala ba, alwalarka bata kare ba. Bayan sai bayan kayi azhar sai alwalarka ta kare, amma kuma la'asar bata yi ba. Saka sai da la'asar ta yi, misali wajen ƙarfe 4 misali na yamma, sai ka zo za ka yi la'asar. A lokacin sai ka yi shafa akan huffi. Kaga ka sanya huffin ka watakila ƙarfe 5 na asuba, amma baka fara shafa a kansa ba sai ƙarfe 4 na yamma. To daga lokacin ne za a fara lissafin muddar da aka baka. An gane ko? Saboda haka kana da dama in ka je ka kwanta bacci da wannan huffin ko safar a kafarka, ka tashi da asuba za ka yi sallar asuba, ka shafa, ka yi shafa a kanta. Ka zo za ka yi azahar, ka yi shafa a kanta. Ka zo za ka yi la'asar, sai an zo daidai wannan lokacin ƙarfe 4 ta yi, to lokacinka kuma ya ƙare, ya yi expire. Saboda haka ana iya itibari ne bi awwali mashin, ba bil hadath ba, ba bil lubs, ba bil labs ba, ba sanya kufin ake lissafawa ba daga lokacin da ka sa. Akwai wanda suka ce daga lokacin da ka sa. Saboda haka kana iya sa kufi lokacin ya kare ma baka yi shafa a kansa ba. Sai su ce daga lokacin da ka abin nan ka sa ne za a yi maka lissafi. Wasu kuma suka ce a da lokacin da kai kari, wato da alwalarka za ta kare bayan azahar, to daga lokacin ne za a fara maka lissafi. Ce ƙarfe 2 ko ƙarfe 1:30 alwalarka ta kare bayan ka yi sallah azahar, to daga lokacin za su fara maka lissafi, 1:30 na yi lokacin ka ya kare. To amma magana mafi inganci wanda duka hadisan suke nunawa, duka hadisan suna magana akan almasu ne. Almasu yana nuna shine abin da ake la'akari da shi, ba kari ba. Babu magana kari a cikin hadisan, shafa suke nufi. An ya mana izini a yi shafa, mu shafa. Saboda haka kalmar shafa ɗin take zuwa a cikin magana, saboda haka da ita ake lissafi. Daga lokacin da kai shafar farko, to daga lokacin lissafin ka ya fara. Wanda ya sanya kofi a kafarsa ko ya sanya safarsa a kafarsa yana halin tafiya, sannan sai ya yi sallah azhar. Bayan ya yi sallah azhar sai ya dawo garinsu, ya dawo mazauninsa kafin sallar la'asar, to zai iya ci gaba da shafa har zuwa yaushe? Ya sanya azhar, ya yi shafa da azhar kai, ya sanya kufi yana halin tafiya sai ya shafa da azhar. Mu ce ƙarfe 1 da minti, ƙarfe 1:30 misali ya yi shafa a kansa, amma yana Kaduna misali, ya yi shafa. Saboda haka la'asar ta zo sai ya zo yana gida, la'asar ta yi. Shin zai iya shafa zuwa yaushe? Zuwa azahar, zuwa azahar, kashe gari zuwa azahar.
Saboda me? Saboda wannan shine lokacinsa na mazaunin gida, yanzu ya dawo mazaunin gida, saboda hukuncinsa na mazaunin gida ya dawo, kuma wannan muddar tashi bata kare ba. Da muddar tashi ta kare a halin tafiya, to ba maganar kuma yanzu ya shafa a kanta. Wannan shine abin da yawancin malamai suka faɗa, kuma shine abin da Ibn Munzir ya kawo a cikin littafinsa Al-Awsat. Amma idan ya kasance ya yi shafa a halin tafiyarsa, ya yi yini ɗaya da dare ɗaya ko fiye da haka, ya yi tafiya, an ce yana da kwanaki 3 ko? Yana da awa abin nan 72. To ya ci misali wajen awa 30 a halin tafiyarsa, sai ya dawo gida yana da sauran wajen awa 40 da wani abu kenan. To ya zai cinye kayansa ne? Eh? Tunda ya dawo shi kenan, tunda ya cinye, da a ce yini na ɗaya da dare ɗayan da yake da shi a zaman gida bai cinye shi ba a halin tafiya, to in ya zo gida sai ya cinye kayansa. An gane ko? Tunda dai yana girman gida, hukuncin mai zaman gida yana nan tare da shi. Amma in ya cinye sama da yini ɗaya da dare ɗaya a halin tafiya, sai ya dawo gida, ba zai ce ai ni a halin tafiya an bani kwana 3 ba, saboda haka ina nan da zab sai na cinye sannan za a zo a sake sabon lissafi. A'a, shi ke ya cinye lokacinsa. Wanda ya sa huffinsa yana zaune a gida, sannan sai ya tafiya kafin ya yi kari, kafin ya alwalarsa ta warware, to in ya tashi shafar huffin matafi zai ko mazaunin gida? Matafi. Shi duk kuna gane karatu. Ya sanya huffinsa a zaman gida amma bai alwalarsa bata kare ba, sai ya kama ya tafiya. To daga lokacin da ta kare, lokacin za a fara masa lissafin safar huffi na matafi. Ba za a ce ai tunda a gida ka sa su ba, saboda ka kai hukuncin ka an riga an baka iya abin da aka baka, sai dai in ka sake cirewa ka sake mayarwa sannan a fara maka lissafin matafi. A'a, za a yi masa lissafin matafi ne. To wanda ya sa huffin safa yana zaune a gida, sai alwalarsa ta kare kafin ya yi tafiya, sannan ya tafi bai yi shafar ba, bai fara shafar ba, ya sa huffinsa da safe, alwalarsa ta kare bayan ya yi sallah azhar, sai kuma ya kama ya tafiya, bai yi shafa ba, sai ya tafiya. A halin tafiya sai ya zo zai sallar la'asar, kaga zai sake alwala a lokacin zai fara shafa. To wani lissafi za a masa? Shi ma kama wancan, duk da cewa bai yi shafar ba, kuma alwalar ta kare tun a gida, amma bai yi shafa ba. To in yayi tafiya lokacin da zai fara shafa, daga lokacin shi ma za a yi masa. Amma in ya kasance ya yi karinsa a gida, sannan ya yi shafarsa a gida, sannan ya cinye yini ɗaya da kwana ɗaya a gida, sannan sai ya yi tafiya, zai ci gaba da shafa da wannan abin ɗin? Saboda ya riga ya cinye kafin ya tafiya. An fahimta? Ya riga ya cinye lokacinsa kafin ya yi tafiya. Saboda haka shi a lokacin zai dai ya cire ya yi alwala ya sa su, sannan kuma daga lokacin a fara masa lissafi. Wannan shine ƙaunin ammatu ahlul ilmi. Amma idan lam yamurra alaihi illa aqall min yawmin wa layla, ya sanya da asuba ya ci abin da yayi shafa kuma yayi kari, amma duk da haka bai cinye yininsa ba ma na abin nan, bai cinye yininsa na zaman gida ba, sannan sai yayi tafiya. To in ya fara shafa a halin tafiya yana da waɗannan kwanaki 3 da dare yake uku, wato yana da awa 72. To mutumin da yake tafiya ce ta saɓan Allah, tafiyarsa ta saɓan Allah ce, shi ma yana da salasatu ayyamin wa layalihinna. Eh? To wasu sun ce yana ciki. Wannan shine arjahul aqwal. Akwai wanda cikin malamai wanda suka ce ba za a bashi wannan damar ba, saboda shi bai saban Allah ne. Saboda haka shi wasu sai suka ce a bar masa iya na gida kawai, saboda wannan saban nashi da ya tafi ta saboda zai tafi ya je ya saba wa Allah, to ba zai yi shafa ba. Amma dai maganar gaskiya, a tunda dai har a gida din dan yana saban Allah ba za a hana shi shafar huffi ba.
Ko mai saban Allah ne a gida, ai yana da yawman wa laila. Saban Allah sa ba zai hana a bashi yawman wa laila ba. To haka nan a halin tafiya, duk saban Allah saban Allah ne, da na zaman gida din da na tafiya da sunan shi saban Allah. Saboda haka magana a mafi inganci shine za a bashi dama yayi shafarsa. To mutumin da ya shakka game da lokacin da ya fara shafar, ya manta ko ya shiga shakka, ya zai yi? Sai ya gina akan yaƙini. Me ya gina akan yaƙini? Me ya gini akan yaƙini? Eh? Eh? A'a, gini akan yaƙini shine ya cire abin da ya wanke kafarsa, shine yaƙini. Eh, yawa, yaƙinin shine ya cire safarsa ya wanke kafarsa. Amma bai manta lokacin, tana yiwa lokacin ya cinye, akwai yiwuwar yanzu ya cinye, to wani yaƙini yake da shi kuma? Saboda ka yaƙini shine ya wanke kafafuwansa, in ya so ya kuma mai da haka ga sai ya fara lissafi daga gaba. To wannan duka a gurin jumhurin malamai, amma a wajen malikiya su shafar hufi ba ta da lokaci a zaman gida ko a halin tafiya. Su a wurin su kawai kai ta shafa, sai idan abin da zai sa ka cire huffin kamar wanka ya kama ka. Amma ko kwana nawa ne su a wajen su, duk da cewa mandubi ne, suna ganin mustahabbi ne duk bayan sati ɗaya ka cire ka abin nan, ka wanke kafarka, amma su ba suna ga mustahabbi ne. Hujjar su kuwa shine hadisin Abu Dawud. Hadisin Abu Dawud, hadisin Ubay ibn Umara, lokacin da ya ce ya Rasulullah, amsahu ala al-khuffaini, na iya shafa akan huffi? Sai ya ce da shi na'am, eh zaka iya shafa. Yace yauman, rana yini ɗaya? Qala na'am yauman. Nabi ya ce yauman. Yace wa yaumaini? Annabi ya ce da shi na'am wa yaumaini. Qala wa thalatha? Annabi da ce na'am wa ma shi'ta, kai yadda kaga dama. To wannan shine hadisin su da ya ce wa ma shi'ta, kawai ka je kai ta shafa kai yadda kaga dama. To wannan hadisin hadisi ne da'ifun jiddan, mai rauni ne ƙwarai da gaske, ba mai sauƙi sauƙin rauni ba, mai rauni ne sosai da gaske, saboda musalsal ne bil majahil. Yawanci duk waɗanda suka rawaito hadisan, waɗanda aka ji hadisan ta hanyar su, ba a san su waye ba. Akwai Abdurrahman ibn Razin, ba a san shi ba. Akwai Muhammad ibn Yazid, akwai Ayyub ibn Qatan. Waɗannan dukkaninsu suna cikin sanadin hadisin, kuma malamai ba su san ko su wane ne ba. Saboda haka a gurin malamai, malaman hadisi, yayin da hadisi ya biyo ta hannun wanda ba a san shi ba, to ba a karɓa hadisinsa. To su uku a jere duk ba wanda ya san su. Saboda haka bai kamata a yi gini akan hadisansu ba. Shi yasa Daraqutni yake cewa hadha al-isnad la yathbut, wannan isnadi ne da bai tabbata ba. Cikin sanadin akwai Yahya ibn Ayyub, wanda shi kuma an yi saɓani mai yawa a kansa cikin sanadin. Shi yasa Imam Nawawi yake cewa hadithun da'if bittifaqi ahli al-hadith, kamar yadda yake cikin sharh Sahih Muslim, hadisi ne da'ifi bittifaqi ahli al-hadith. Sannan kuma hadisai sahihai duk sun ci karo da shi. Ga hadisai sahihai, ga hadisin Safwan ibn Assal wanda da muke karantawa, ba ga shi nan kwanaki uku ya ce ba ga matafi mazaunin gida kwana ɗaya. Da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, game da wanda cire huffin zai zama masa da mashakka, wanda tsayawa ya cire huffin ko kuma wani takalmi ne yake sanye da shi kamar irin takalmin sojoji wani 'yan sanda, wanda cire shi a kowane lokaci za a yi alwala a mayar ko cikin wannan muddar zai masa da wahala. Shi Ibn Taymiyyah ma yayi misali ne da albarid, wato matafiya da ake wannan masu kai saƙo. Da can akwai wanda ake kira albarid, shine wanda ake bashi saƙo ya je ya kai gari da gari. To sukan sa yan delivery, kai wanda ya fi ƙarfin ɗan delivery, wanda gari da gari yake kai, yake yawo cikin unguwa. Wannan za a kai saƙo Katsina, shi za a bawa ya kawo abin hawansa ko ya san da yadda zai je ya kai, ko a kai shi Kaduna ko abin nan. To shi ne suke kira albarid.
A wannan da ake duk ɗauka a cikin kayan mota da sauransu, wannan shi yake ɗauka da hannu je kai. Yanzu abubuwa sun yi sauƙi, yanzu za ka saka a cikin jirgin ruwa, jirgin sama, jirgin waye. Suna ake kira albarid, alburut. To a wancan lokacin akwai su, aikin su kenan zirga-zirga, ba sa zama. Saboda suka sanya wani takalmi saboda tafiya mai nauyi, mai kauri. To Ibnu Taymiyya yake cewa irin su a ce tunda dama a cikin tafiya suke, a ce kwana 3 sai ya cire, sai ce zai wahalar da shi, kawai a bar shi ya ta shafa har lokacin da yake ganin ya samu dama. Ko mutumin da yake cikin halin tsoro, yana cikin tawaga misali, ana tafiya aka tsaya, ya ga cewa sai ya cire, ya sha, ya wanke, ya abin nan, za a iya tafiya a bar shi. Ko kuma a'a, shi ya da zango ne a wani wuri, zai yi alwala ya sallah, ya ga cewa gurin nan bai yarda da gurin ba, to tsayawa ya ce sai ya cire abin nan ɗinsa, ya mayar, ya ɗaure, ya yi waye, zai ɓata lokaci da yawa a gurin. Shi ma Ibn Taymiyyah ce duk irin waɗannan ana yi musu rangwame. Ya yi hujja da hadisin Uqba ibn Amir. Akwai hadisin Uqba ibn Amir, yana cikin Sunan ad-Daraqutni, yana cikin Sunan al-Kubra na Baihaqi, da littafai da yawa sun ruwaito shi. Hadisi ne hasan, Ibn Taymiyyah ya inganta shi. Lokacin da Uqba ibn Amir ya taho daga Sham dan ya zo ya sanar da Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu cewa yaƙin da aka fita ɗin nan an yi nasara, ya zo ya kawo albishir na nasarar da aka samu ta yaki. Saboda haka ya iso Madina, ya baro can Juma'a, ya iso Juma'a. Sayyidina Umar ya tambaye shi, tun yaushe ne baka cire huffin da yake kafarka ba? Sai ya ce da shi, tun lokacin da na baro Sham ranar Juma'a, yau kuma gashi ranar Juma'a, kwana 8 kenan. Sai na Umar ya ce, asabta sunna, ka dace da sunna. To shine Ibn Taymiyyah yake cewa to kaga wannan matafiyi ne, halin tafiya yake, halin tafiyan nan kuma kila akwai ban tsoro a hanyar da sauransu, tsayawa ya ce duk bayan kwana 3 sai ya cire ya wannan fatawar. In ka duba mujalladin al-Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 21, ina zaton shafi na 175, za ka ga maganarsa. To yadda ake shafa akan hufi, haka ake shafa akan aljawrabai, wato safa, haka ake safa akan safa. Ya tabbata a wasu hadisai kamar hadisin Mughira ibn Shu'ba, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, da cewa akwai magana a cikin sanadin hadisan, amma in ka tattara hadisan zaka iya cewa suna da asali. Sannan ya tabbata daga aikin sahabbai da dama, ya tabbata daga aikin Abdullahi dan abin nan, ya tabbata daga aikin Umar ibn al-Khattab, Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas, Abu Mas'ud al-Ansari al-Badri, Anas ibn Malik, Abu Umamah al-Bahili, Amr ibn Hurayth, duk waɗannan da wasunsu ya tabbata daga gare su cewa ana shafa akan aljawrab, wato safa akan aljawrab. Akwai matsala da wasu malamai suke cewa huffi ko safar da aka yarda a yi abin nan sai ta zanto lafiyayya ce, kuma yumkinu tatabu'ul mashi alaiha, za a iya tafiya da ita ba tare da takalmi ba. To wannan sharadi ne wanda babu wata hujja karfa da ta nuna cewa haka ne. Sukan ce hatta shi kansa huffi ba za ka yi shafa a kansa ba in ya huje, shi ma wannan maganar ba ta da wani dalili. A yawanci abin nan a huffin almuhajirin wal ansar a fafashe yake, yawanci a fafashe yake. Mutanen da kayan suturan ma da suke sawa da kyar suke samunta, ina magana su riƙa yawo da sababbin huffi a kafarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da sallah da riga guda ɗaya, ya ce awali kullikum sauban, kowa ne daga cikin keke da riga biyu? Saboda haka in ya ɗago ɗaya ya yafa ya rufe jikinsa, shikenan ya yi sallah da ita. A shahid abin da yake nuna cewa talakawan da su ake so a samarwa da sauƙi su ne mafiya yawa, yawanci ba su mallaki sababbin abubuwa ba da har za su iya cewa, har za a iya cewa sai suffinsu ya zamo sabo, babu huda a jikinsa, bai fashe ba, bai kaza ba, bai kaza ba. Ibn Taymiyyah yake abin nan a Sufyan ath-Thauri, kamar yadda yake cikin Musannaf na Abdurrazzaq, yake cewa kayi shafa akan huffinka matuƙar dai kafarka za ta shiga ciki, matuƙar dai zaka sa kafarka a ciki, Ma ta'allaqat bihi qadamak, matakar kafarka za ta shafa, to kai shafa a kansa. Yake cewa ma kana khifaful muhajirin wal ansar illa mushaqqaqatan. Duka abin da abin nan takalman huffi na mutanen al-ansar da al-muhajirina ya yage yage suke. Kuma ga wanda ya san ɗabi'ar garin Makka, a garin Madina, gari ne wanda yake da alharra, yake da duwar watsu. Saboda haka tafiya akan waɗannan duwar watsu da hufi, dole hufi zai saurin mutuwa. Gazwatu zatin riqa da aka yi riqa, ai huffin su da suke saye ne duk ya daddage. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin duka hadisan da ya magana akan safa kufi bai gaya musu wani sharadi da cewa idan hufin ya tsage ko ya yage ka ku yi shafa akan su ba. Karance duka hadisan da suka zo game da shafar kufi ba za ka ga wannan sharaɗin ba. Kuma da a ce wannan sharaɗin akwai shi, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ambata musu, da zai ambata musu. Kuma da ya ambata musu, da zai zanto saukin ya taƙaita ne kawai ga masu hali mawadata, banda talakawa. Wanda musulunci ne zai iya kawo abin da zai shafi kawai talaka, ba zai shafi mai kuɗi ba, ko sauƙin da zai shafi mai kuɗi ba zai shafi talaka ba. In har akwai wanda za a yi wa sauƙin, shi ne talakan. Shi wancan shi ya kamata ka yi wa sauƙin, tunda yana da kuɗin da in ya yage zai saya da wuri, shi ko wannan bai da shi. Sau haka Ibnu Taymiyya ya tsaya a wannan gabar, kuma magana ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Saboda haka mutumin da yake sanye da safarsa zai iya shafa a kanta. Akwai asar da yawa na sahabbai wanda suka tabbatar da shafa akan safa. Sannan mutumin da yake sanye da kafa ciki, wanda ita ma ta shi ya sa abin nan kamar irin takalmin 'yan sanda, sojoji ɗin, duk zaka iya shafa a kansu. Ko da ka sa safa a ciki, ka sa su, zaka iya shafa a kansu, musamman a cikin wannan yanayi na sanyi. Duk wanda yana daga cikin abin da mutane za su samu sauƙi, wanda kuma yana daga cikin manufa ta shari'a. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Sauƙi Allah yake nufi da ku, ba tsanani ba. Wannan shine ƙarshen shi wannan hadisi na Safwan ibn Assal. Sai hadisi na gaba, ina ga lokaci yayi, da mu tsaya anan. Ba za mu shiga hadisi na gaba ba, saboda mun shiga ma ba nawa ya rage. To karanta su ji karatun. Bari in karanta muku, sai mu fassara, sai a tafi. To kai minti 5 ɗin ta ƙare. Kana tana Bismillah.
Suka tsaye da ni. باب الوضوء من المذي. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عثمان بن عمر قال أخبرنا مالك بن أنس عن سالم أبي النضر عن سليمان بن يسار عن المقداد بن الأسود رضي الله تعالى عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الرجل يدنو من أهله فيمذي، فقال: إذا وجد أحدكم شيئا من ذلك فلينضح فرجه. قال: يعني يغسله ويتوضأ.
Malam ya ce babul wudu'i min al-mazi, babun da yake magana akan alwala saboda fitar mazi. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عثمان بن عمر قال أخبرنا مالك بن أنس عن سالم أبي النضر عن سليمان بن يسار عن المقداد بن الأسود رضي الله عنه. Daga Miqdad ibn al-Aswad, Allah ya kara masa yarda. قال ya ce سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم, nayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya, عن الرجل يدنو من أهله, ga mutumin da zai kusanci iyalinsa, fayumzi, sai maziyin sai fita. Faƙala, sai ya ce: idza wajada ahadukum shay'an min zalika, idan ɗayanku ya samu wani abu irin wannan, falyandah farjahu, to ya wanke gabansa. Qala, ya ce ya'ni, yana nufin yaghsiluhu, ya wanke shi, wa yatawadda, kuma yayi alwala. Wannan shine hadisin da ya kawo a ƙarƙashin wannan babin, wanda shi ma zai ambaci wani daga cikin abubuwan da suke walwala alwala, wanda Alƙur'ani bai ambace shi ba, wanda a gurin musulmi duka fitar maziyi daga jikin mutum, namiji ko mace, Yana warware masa alwala, yana warware sa ga wanda suka yarda da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da ba su yarda da sunnar Annabi suka ce Qur'ani zalla, to su za su yi sallar sa haka, ba ruwansu. Kaga akwai hadari ka bi irin waɗannan sallah, za ku riƙa sallah jikinsa duk najasa ce. Za mu yi sharhin wannan hadisi a karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.